Abu na gaba sai gabatar da ta'aliki akan dukan waɗannan makaloli guda huɗu da aka gabatar: hukunce-hukuncen azumin mata masu juna biyu da shayarwa, da kuma bayani akan falalar taimakawa da kuma sassauta farashi a lokacin watan Ramadan, da kuma wannan bayani na shawarar likita ƙwararre, wato consultant musulmi, ga azumin mata masu juna biyu, masu shayarwa da marasa lafiya. Gaba ɗaya yanzu Malam Ahmad Ibn Umar Kano ma, limamin wannan masallaci na Umar Dan Khattab, zai gabatar da taliki akan waɗannan takardu da aka gabatar. Yau da kuma a nisantar almubazzaranci da kuma a cikin azumi da kuma shagulgullan sallah, wanda Malam Umar Hassan Gusau ya gabatar, shugaban hukumar Hisba ta jihar Zamfara. Malam zai gabatar da ta'aliki.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikin wayannan mintota da an ka bani, insha Allahu zan gabatar da takaitaccen ta'aliki, duk da yake alhamdulillahi wayannan bayanai da wayannan shehunan malamai suka gabatar cikin adadin lokutan da an ka ba su, sun yi ƙoƙari su isar da saƙo, kuma falillahi alhamdu wal minna, kowa ya bayyana gwaninta shi a wajen tattara abubuwa a isar da saƙo. Mai takarda ta ɗaya, Dr. Imam Sani Abubakar, game da abin da ya shafi azumin marar lafiya da mai ciki da kuma mai shayar da nono. Abin buƙata nan, kamar yadda ya jaddada, ba kowace rashin lafiya za ka ce ai ba ni da lafiya ba. Abin da ma ya kai sassaucin abin da ya faru shekara 2 da na shuɗe, miji ya shigo sai matar shi ta ce, "Wallahi ni haka yana ka ciwo." Sai ce, "Atto ci abinci, auna shinkafa, ni ma ina ɗan ganin juwa-juwa." Nan da nan shi ma ya ce, "Da faman shayi, ba ni abinci." Sai saduwa, sai jima'i cikin Ramadana. Ya ce, "Ai shakwa ne da shakwa ne sun ce in ba ka da lahiya ka ci kuma ka ciyar, ka ji ma ka aje kuma ka ciyar." Kaga ba tare da samun takamammen bayanin yadda al'amarin na yake ba. To kamar yadda malam ya yi bayani, kakkasa rashin lafiyar din, akwai rashin lafiyar da la yashqu ma'aha saumun, azumi bai da wahala dan wannan rashin lafiya, to zaka ci gaba da yi. Akwai rashin lafiyar da kana iya azumi din amma sai ka wahala ƙwarai, to wannan ka aje ka ranka, wa ma ja'ala alaikum fi dini min harajin. Akwai rashin lafiyar da rashin cin abincin nan da rashin ajewa yana iya jawo maka halaka, to wannan ma wajibi ne, tilas ne ka aje. Sannan akwai rashin lafiyar da ko ka aje azumin ba a tsammanin warkewarta, kamar yadda ya bayani, to irin ta ɗai ce an ka ce ka aje azumi ka ciyar. Amma yanke hukuncin cewa ba a warkewa ga rashin lahiya ta hanya biyu, ko dai adatan, ga al'ada tahiya ta yi nisa, rashin lahiya ta yi nisa, ana ganin da wuya ya warke, an saba gani, to ko kuma ba da labari na likita musulmi ƙwararre yana ganin cewa ai wannan da wuya ya tashi, to shi tun nan kawai da ya aje azumi sai ya ci gaba da ciyarwa. To ko kuma ya zama tare da tsuha, ga rashin lahiya ga tsuha. Haka kuma ita mai ciki, ita ta hi sanin abin da a cikin cikinta da halin da taka ji, wannan kai tsaye za ta aje azumi in ta ji wahala ko ta ji tsoro ga kanta ko kuma ta ji tsoro ga abin da a cikin cikinta. Amma mai shayar da nono, kamar yadda ya magana, ita fa ba nan take za ta aje azumi ba, a'a, sai an bi abubuwan da an ka ce. Tabban babu nonon nan, to yaron nan akwai da za a samu abin da za a bashi, ta shawarci likitoci. In an ka samu wani abu sai ta ci gaba da bashi zuwa ta sha ruwa, ta ci gaba da bashi nono. A'a, babu, ko kuma lalle ba samun nonon na akwai matsala, to ya an ka ce, to sai a je wajen nemo mai shayarwa.
Mai shayarwan nan ko dai a biya, ita matar ta biya daga dukiyarta tunda miji na ciyar da ita, ko kuma daga dukiyar miji, ko kuma daga dukiyar yaron. In babu gaba ɗai, baitalmali. In kuma babu, wasu sun ce a ba sai an sa baitalmali ba, sai ta aje azumi, ba ma sai an je baitalmali ba. To nan ne za ta aje azumi, shi a sharaɗin aje azumi. To don haka yana da kyau a lura da wannan. Game da maganar rankawa ko rashin rankawa, ko shakka babu fatawar jumhuri, fatawa ta jumhuri, ya ce jumhuri kashi 90 daga malaman duniya gaba ɗai, tun daga sahabbai har tabi'ina, to mara mai ciki da mai shayar da nono za su ranka azumi, inda ɗai saɓani yake wajen ciyar wannan da za su yi. Ina mamaki, za ka ji malami bai ba da fatawa yanzu, in an ka tambaye shi, to fatawar da zai bayar wadda ba ta jumhuri ba. Wannan fatawa wadda ba ta jumhuri ba ita ce wadda shi dokta ya ishara a kanta, cewa wasu malamai sun ce tabba hakika akwai sai Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas, Allah ya yarda da su, cikin sahabbai an samu su biyu. Akwai wasu daga tabi'ina, akwai wasu daga malamai na jiya har na yanzu waɗanda sun ka tai akan wannan fatawa, amma ba ita ta jumhuri ba. Na yi magana da wani malami da nijiya ba da fatawa, sai ce abin da sunna ta ce, ki aji azumi kuma ki ciyar ba ki rankawa. Na biɗi wayan na akar makallahu, sake diba fatawan nan taka. In ka ce abin da sunna ta ce, kamar ka nuna wa fatawar da ba wannan ba bidi'a ce. Kuma ita a fatawar su Abubakar da Umaru da Usmanu da Aliyu, ita a fatawar jumhurin sahabbai da tabi'ina da tabi'i tabi'ina, ita a fatawan Malikiya gaba ɗai da duk sauran malaman mazhabobin nan, ita a fatawar Darul Ifta'i na Misira, cibiyar ilimi, ita a fatawar Hay'atu Kibarul Ulama ta Saudiya, ita ce fatawar Sheikh bin Baz da sauran malamai. Kai mai littafin Almuguni wannan na abin nan na fiqihu ya tsawaita magana a ciki. Kai har wani malami ma rubuta yayi Almuqni fi wujubi qada'i sawmi Ramadana alal hamil wal murdi. Wannan malami ya kawo bayanai masu ƙarfi, ya kawo waccan fatawa. To da dai sauran malamai irin su Almumte da sauran malamai waɗanda sun kai wannan magana. Don haka yana da kyau a lura game da irin wannan. I ba laihi, amma sai sun ka ce idan daga cikin nan sai goyo wadda ka rurrutsa ce, to ba laihi, saboda matsala sai ta dawo ta ɗauki wannan fatawa ta cewa ko kuma wadda ba ta da lahiya ko bayan cikin tana fama da irin rashin lahiyoyin da an ka faɗi. Takaice a gurguje, mai warƙa ta biyu a Sheikh Abubakar Ibn Muhammad Sodangi, wanda ya yi kira ga sha'anin ciyarwa, ya gwadi dai wata gwaninta gabatar da saƙo, sai ya fara magana ciyarwa gaba ɗai, inda an ka ce a yi ciyarwa wurare daban, wurare daban, kamar yadda mai Mausu'a Alfiqhiyya ya kawo. To sannan aka zo ga falalar ciyarwa, ya kawo ayoyi da hadisai na ciyarwa. To balle ga Ramadana, kafin Ramadana, halin da ake ciki yanzu, wallahi inda mu musulmi za mu bi koyarwa addinin mu game da sha'anin ciyarwa, to da bai yawa mu ba 'yan uwanmu su kwana da yunwa, su yi ne da yunwa, tun daga gwamnati har ya zuwa mutanen da Allah ya hore ma. Domin in irin wannan lalura ta kama wadda Allah ya jarabci al'umma da ita, kamar yadda ya faɗi, ya kawo maganar Ka'aba, suturar da za a lulluɓe Ka'aba, an kaga cewa a takaitar da ita, Sarkin Musulmi Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya takaitar da ita. To in za a ɗauki wani abu, duka hidimomi na gwamnati na tahiyawa da na bukukuwa da aka yi da wasu al'amura da aka kashe kuɗaɗe, kowa ya yi tunanin cewa to bari ya rage wani abu a taimaka ma 'yan uwa da sauran musulmi, da mun rage wannan matsala. Alhamdulillah, duk tsananin da ake ciki a Najeriya ba kai irin tsananin da an ka taɓa yi can da ba, wanda a je kasuwa ba abinci. Akwai abinci, sai dai tsada da ƙaramcin abin da lalacewa kasafi da harkar noma, amma dai akwai abincin. Ko yanzu za ka yi farin ciki in ka je kasuwar Giwa ga ta can niya, ka tsaya ka ga da aka zuba haci ga shi nan niya. Haka sauran irin kasuwanni da dama waɗanda muke tare da su. To amma dai yanayin samun kuɗin da sauransu. To inda za a ɗauki matakin ciyarwa, gwamnati ta yi, gwamnati su yi, Manyan masu kuɗi su yi, 'yan siyasa su yi, sauran bayin Allah su yi, malamai da limammai su yi, kowa da kowa da ma'aikaci da kowa ya ga cewa shi ma akwai mas'uliya ta ciyarwa a kan shi, insha Allahu da an samu sauƙin wayannan abubuwa. Don haka kiran da ya yi muhimmin al'amari ne ga abin da ya shahi ciyarwa, balle sunna ta tabbata wanda ya ciyar da mai azumi yana da irin ladar wannan mai azumin, ba tare da an rage wa wannan mai azumin lada ba. Yan uwa, akwai wanda ya san adadin ladar azumi guda? Sai Allah. Illa saumu fa innahu li wa ana ajzi bihi. Yan uwa, za mu bari yan uwanmu halin da ma ake ciki tun yanzu, za mu bari yan uwanmu su zo azumi ba abin buɗe baki, babu abin sahur? Za mu bari a tai haka? Za a bari yan uwa a fara mutuwa saboda yunwa? Idan kuma musulmi guda ya mutu saboda yunwa, da gwamnati da al'umma wurin duk sai Allah ya tambaye su. Da yan uwa ne ta kwana gwamnati, yan uwa ne za a tambaya. In yana da ɗa, ina ɗiyan shi, ina yan uwan shi, sannan ina dangi, sannan ina makwabta, mutanen unguwa sun san da
Ku yi muna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.